Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sabon sirri, mun zo muku da sabon laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Wannan sirri ne na mallaka, laƙani ne na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan mata, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan mace budurwa da kike neman sirri na mallakar saurayi, to albishirinki, ga sirrin mallakar saurayi mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Dukkan mace budurwa da kike da saurayi, kina son saurayin nan naki, amma kuma shi saurayin naki kin fahimci baya wani son ki, bai wani damu da ke ba, yana jajja miki aji, yana jujjuya miki baya, yana nuna miki baya son ki, ke kuma kin kamu da sonsa, kina son sa. To in har kina so ki mallake saurayinki saboda ya so ki, saboda ya ƙaunace ki, saboda hankalinsa da tunaninsa da ra'ayinsa ya dawo kanki, to ki amfani da wannan sirrin mallakar, za ki mallake saurayin naki insha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallakar saurayi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a masa wani aiki na musamman, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malama kan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malama kan wannan lambar ta WhatsApp to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallakar saurayi. Dukkan mace budurwa da kike da saurayi kuma kin tabbata tsakaninki har ga Allah kina son saurayin nan naki, aurensa zaki yi, amma kuma shi saurayin naki yana nuna miki baya son ki, yana nuna miki bai damu da ke ba, yana jajja miki aji, yana jujjuya miki baya. Da za ki kira shi a waya ma baya ɗauka, ko idan kin masa magana ta WhatsApp ma sai ya ƙi kula ki, ke kuma kina son sa, shi kuma yana nuna miki baya son ki. To in har kina so za ki mallake saurayin nan naki saboda ya so ki, saboda ya ƙaunace ki, saboda hankalinsa da tunaninsa da ra'ayinsa ya dawo kanki, to ki amfani da wannan sirrin mallakar, za ki mallake saurayin naki. Zai so ki, zai ƙaunace ki, hankalinsa da tunaninsa da ra'ayinsa zai dawo kanki insha Allahu ta'ala. Mace budurwa, in dai kina so ki mallake saurayinki dan ya so ki, dan ya ƙaunace ki, dan ki janyo hankalinsa kanki, dan ki jawo ra'ayinsa kanki, kina so ki mallake shi ya so ki fiye da kowace mace, to ki amfani da wannan sirrin mallakar, za ki mallake saurayin naki insha Allahu ta'ala. To ko kuma za ka samu wata budurwar, ko ke ce mace budurwa kina soyayya da saurayinki lafiya lafiya, to amma kin yi kin yi ya turo iyayensa wajen iyayenki a ƙulla magana ya ƙi. To in har kina so ya turo iyayen nasa wajen iyayenki a yi magana, to ki amfani da wannan sirrin. Saboda wata budurwar sai kaga tana ta soyayya da saurayinta lafiya lafiya, amma kuma sai kaga ta yi ta yi ya turo iyayensa wajen iyayenta a yi magana amma ya ƙi. To in har kina so ki mallake saurayin naki dan ya turo iyayensa wajen iyayenki a yi magana, to ki amfani da wannan sirrin insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin mallakar yanda ake yin sa shine, idan mace budurwa kina so za ki amfani da wannan sirrin domin ki ga kin mallake saurayinki saboda ya so ki, saboda ya ƙaunace ki, ko kuma kina so ki mallake shi saboda ya turo iyayensa wajen iyayenki a yi magana ta aure. To da farko za ki samu farar takarda, za ki samu tawada. Sai ki tafi jeji. Idan kin je jejin nan za ki samo itace ne na lalle. Idan kika samo itacen lallen nan kina ciro shi yana ɗanyen nan nasa sai ki feƙe sai ya zama alƙalami. Kamar yadda kika ga an yi wannan rubutun, ke ma haka za ki rubuta a jikin farar takarda amma da icen lalle. To za ki ga tsakiyar hatimin nan ba a sa komai ba. To ke za ki saka sunanki a sama, shi kuma saurayin naki za ki saka sunansa a ƙasa.
Ke sunanki a sama, saurayin naki kuma sunansa a ƙasa. Bayan kin saka, sai ki naɗe wannan takardar ta zama laya. Idan ta zama layan nan, za ki ajiye ta sai ƙarfe 1 dare ya. Idan ƙarfe 1 daren nan ya, sai ki tashi sai ki alwala. Bayan kin yi alwalan nan, sai za ki yi sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko za ki karanta Fatiha, sai ki karanta Suratu Yasin. Raka'a ta biyu ma za ki karanta Fatiha, sai ki karanta Suratu Yasin. Bayan kin yi sallama, sai ki istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. Bayan kin yi, sai ki ɗauko wannan layar, sai ki ɗaura ta a saman carbinki. Idan kin ɗaura, ki ɗaga hannayenki sama, sai ki faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan kin faɗa, sai ki ƙudurta niyya, sai ki faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin mace Nasarullah da niyyar Allah saurayina wane", sai ki faɗi sunan saurayin naki da niyyar Allah ya mallaka miki shi. Allah ya janyo hankalinsa kanki, Allah ya jawo ra'ayinsa ya zuwa gare ki, Allah ya karkato da hankalinsa kanki, Allah ya jefa sanki da ƙaunarki cikin zuciyarsa, Allah ya lulluɓe zuciyarsa da sanki da ƙaunarki. In kuma so kike ya turo iyayensa, sai ki faɗa "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin mace Nasarullah da niyyar Allah ka ba wa wane", sai ki kira sunan saurayin naki da niyyar Allah ya ba shi ikon turo iyayensa wajen iyayenki a ƙulla magana ta aure. To za ki yi wuridin mace Nasarullah ɗin kullum 3000 tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ki samo zakaru jajaye guda uku manya, sai ki zo sai ki yanka, sai ki gasa, sai ki rabar wa almajirai sadaka. To in dai kin yi wannan sirrin, za ki mallaki saurayinki, za ki ga yadda zai riƙa nuna miki soyayya da ƙauna. In ma so kike ya turo iyayensa, za ki kina yi zai turo iyayen nasa. Ita kuma wannan layar sai ki je murhu inda ake dafa abinci ki sa ta.